Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar ku mai farin jini ta White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Miji na wallafar Jamila Umar Janafti. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce amarya Zahira na ɗakinta a cikin shigar doguwar rigar abaya baƙa, ta yi ralin baƙin gyalen abayar. An mata makeup, ta yi matuƙar kyau sosai kamar ba ita ba. Hannunta da ƙafarta sun sha jan lalle da baƙi, sai ƙawarta Asma'u da ta zo tun jiya daga makaranta, wanda mami ita ma ta iso saboda Zahiran ce ta kira ta da kanta take faɗa mata, sai kuwa gashi ta zo domin ta ce ai Zahira ita ma ya ce a wurinta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ko da Mu'azzam ya nemi ganin Zahira, ashe ta hana ta. Ita da kanta ta fita ɗauke da silital. Ta kai musu can ta ce wa Mu'azzam ɗin ya yi haƙuri sai gobe bayan ɗaurin aure sannan zai ga Zahira. Babu yadda ya iya sai haƙuri, amma kam an ɓata masa bajet ɗinsa wallahi. Saboda yadda tunaninta ya hana shi sukuni cikin kwanakin nan da take kashe shi da wani salo idan suna waya, wanda duk karatun Asma'u ne, domin kwata-kwata 'yar kunyar nan babu ita a wajen Zahira, domin ya ga alamar wannan dawowar da za ta yi ba ƙaramin zautar da shi za ta yi ba. Asma'u ce ta yi hidima da su wajen abinci da abin sha, tana wa Mu'azzam tsiya. Shiram na taya ta shi da Abdul Jabbar. Mone ya ce yana bayan ɗan uwansa, yana kare masa, amma idonsa na kan Asma'u tunda ta shigo falon saboda yadda ta tafi da shi. Ko'ina ta bi yana binta da kallo, tana lura da shi. Duk sai ta tsargu domin ba ƙarya ita ma gayan ya tafi da ita. Basarwa kawai take yi. Ƙarfe 10 daidai suka yi sallama suka koma masauki. Bayan Mu'azzam ya bayar an maiwa da Zahira salital, yaran da suka fara tafiya da ƙafafunsu abin da ya gwanin ban sha'awa. Su ma sun ɗau wanka a cikin kayansu na alfarma, duk inda suka wulga sai an ƙara waigowa saboda sha'awa. Dama an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Gashi tarihi ya ƙara maimaita kansa. A masallacin kusa da gidan Baffa aka maida auren Zahira da na Mu'azzam. Bayan an sallaci sallar Juma'a, dubban mutane ne suka shaida ɗaurin auren nasu akan sadaki ₦100,000 lakadan ba ajalan ba. Allah mai girma, Baffa da kansa ya ƙara yi wa ɗansa Mu'azzam walici a karo na biyu. A wheelchair aka ɗauko shi ya zo wajen, yana ƙara nemar wa ɗansa auren Zahira a karo na biyu. Shi kuma wan Bukar ya bashi shi ma a karo na biyun. Ana gama tabbatar da ɗaurin auren, Baffa ya shiga share ƙwalla. Wancan karon bayan ɗaurin auren ya yi kuka mai cike da fargaba. Amma na yau kuka yake mai cike da farin ciki da annashuwa. Tare da murna burinsa ya cika ko yau ya bar duniya. Shi ko Mu'azzam rungume Shirim yayi yana hawayen farin ciki, domin a da ya fidda rai da samun Zahira a karo na biyu. Sai gashi Allah ya sake bashi ita bayan ya kusa fidda rai. Allah sarki, Alhaji Kabiru ya zo wajen ɗaurin auren na Zahira kuma har gaisawa yayi da Mu'azzam yana taya shi murna. Domin Bukar da kansa ya kira ya faɗa masa mai da auren Zahira da za a yi. Alhaji Kabiru ba ƙaramin takaicin rashin dacen da bai yi na samun zuri'a daga Zahira ba, amma ya bar wa Allah komai. Yana tunanin ƙila bai da rabon haihuwa ne a duniya. Ya gana kuwa tuni alƙadarinta ya fara karyewa, domin a yanzu Alhaji baya wasa da ibada. Innama daga can ta dage da yi masa addu'a kuma ta sanya ana masa. Cikin wani lokaci ya fara dawowa hayyacinsa. Ita kuma ya gana bata gane ba, domin baya nuna mata komai, ko umarnin da ta saba bashi baya mata musu, binta yake. A haka lokaci kawai yake jira ta gane bata da wayo, domin kaman an farkar da shi daga barcin da ya kwashe shi ne. Daga nan wajen ɗaurin auren bayan sun gama gaggaisawa da mutane suka ɗunguma zuwa gidan su Zahira domin dukkaninsu su je wajen lancin ɗin. Ko da suka zo tuni amarya ta cakare cikin wani danƙareren cordless. An mata ɗinkin riga da zani. Wata 'yar purse ce a hannunta da mayafinta. Takalmin ƙafarta ruwan madara ne kamar kalan kayan. Little kuwa wata doguwar riga aka saka mata, an gyara mata gashinta an raba shi biyu, an sa wasu band masu kyau an ɗaure. Kafarta ita ma sanye yake da wani baƙin takalmi. Gaskiya yarinyar ta gaji da haɗuwa.
Madu kuwa shi ma an shirya shi cikin wasu kaya 'yan kanti, an saka tambarin Ami da babban baƙi a jiki. Shi ma kan nan nasa ya sha gyara, ƙafarsa sanye da takalmi sau ciki baƙaƙe na fatar damusa. Hannunsa har da wani baƙin agogo mai tsada. Abin dai sai wanda ya gani. Idan ka ga Little da Madu saboda sha'awa sai ka ji kamar ka sace su. Balle Zahira, wacce wata haɗaɗɗiyar mai kwalliya ta fito da sirrin kyanta. Duk da ba wani anko suka yi da Asma'u ba, ita ma ta sha les ɗinta mai kyau. Ɗinkin ya kama ta sosai, ya fito mata da surar da Allah ya bata. Hannunta riƙe da wata purse, ita ma an yi mata kwalliya sosai. Abinka da farar mace sai ta ƙara haskawa cikin kayan. Su Ali ma sun sha gayansu cikin riga da wando, abin sai san barka. Sashe kuwa an ci doguwar riga a cikin wani boyan lace, an saka gwaggwaro an bazo gashi ta baya. Ita ma cewa ta yi babu mai barinta a baya, dole ne ta halarci wannan wajen. Haka ma Gana da sauran 'yan uwa da abokan arzika su ma sun cakare sun ce ba za a bar su a baya ba. Suna isa suka shiga har cikin gida suna faɗin a fito musu da amarya su wuce da ita. Ga ango can yana jiranta a mota. Dr. Abdul Jabbar kenan da Shirem suke wannan maganar. Kin ba su amaryar Ashe ta yi, ta ce sai sun gama ɗiban mutane tukunna. Dolen su suka fara ɗaukar mutane suna kai su ƙayataccen hall ɗin da za a yi launching ɗin. Su Asma'u su ne ƙarshen tafiya ita da Zahira, domin su Little da Madu Ashe tuni ta tafi da su. Lokacin da aka sanya Zahira cikin motar da yake ciki, sai da ya kusa zaucewa da ganin kyawun da Zahira ta yi. Shi ma ɗin yana sanye ne da shadda ruwan madara, aikin jikinta kuma brown ne, sai hular kansa ma haka. Hatta rufaffen takalmin ƙafarsa ma hakan yake, sai agogon hannunsa shi ma brown ne. Kallonta kawai yake yi, ita kuma tana masa fari da ido. Hannunta ya riƙo yana matsawa, lokaci ɗaya ya ƙura wa ƙunshinta idanu, ganin yadda ya tsaro ya dace da hannun nata. Da yake Shiram da Dr. Abdul Jabbar na gaban motan ba shi da halin magana. Asma'u kuwa motar mu ta shiga don yana ganinta ya ja ta ya ce ta zo ta shiga motarsa tunda ta su Zahira ɗin ta cika babu waje. To, ya za ta ƙi? Ai haka ta tafi tana yanga ta faɗa motar, ya ja ta suka bi bayan su Mu'azzam. Ko da suka je wajen suka iske su Little a bakin hall ɗin, don dama da su za su shiga. Mu'azzam na fitowa ya damƙe hannun Zahira, su Madu kuwa suka ruga wajen iyayen nasu. Zahira ta riƙe wa Little hannu a yayin da Mu'azzam ya riƙe wa Madu. Amma ɗaya hannun nasu suna damƙe da juna. Asma'u da Mo suka biyo bayansu, sannan Dr. Shirem da Abdul Jabbar suka taka musu baya har zuwa cikin hall ɗin. Suna shiga wajen ya ɗau sowa da ihu da tafi lokaci ɗaya a wata waƙa take tashi a hankali. Su kuma suna tako cikin isa da shauƙi, hannunsu riƙe da juna, gefe ɗaya kuma suna damƙe da 'yan 'ya'yan nasu. Duk wanda ya gansu idan aka ce 'ya'yansu ne ba ƙaramin mamaki suke ba. Abin da ya burge kowa. Suka isa wajen da za su zauna, suka zauna suka sanya 'ya'yan nasa a tsakiya. Kowanne ya riƙe hannun ɗaya. Nan da nan waje ya ɗau sowa. Sannan MC ya fara gabatar da abin da ya tara mutane. Nan da nan aka zagaya kowane tebur da abinci, bayan an ci an sha an sanya kiɗa. Mata suka shiga fili suna ta faman rawa. Ciki kuwa har da Ashe da Magana. Su Shiram da Abdul Jabbar su ma sun shiga fili sun cashe sosai. Mu'azzam dai ko da aka ce su taso ƙi yayi, ya kuma hana Zahira tasowa. Asma'u ce ta zo ta ɗauki su Little ta shiga fili da su ta ɗan taka rawa. Mo ya fita ma yana ɓarin 'yan dubu-dubu yana mata liƙi. Su Shirem suna masa tsiya suna cewa ba za su ba shi Asma'u ba saboda shi Balarabe ne. Dariya kawai yake musu baya magana saboda tsabar murna. Sai wajen la'asar sannan aka tashi bayan an yi hotuna da sauran abubuwan da ya kamata. Kowa ya watse aka koma gida. Amarya kuwa aka fara shirin tafiya Abuja da ita. Don Mu'azzam ya ce lallai lallai yau za su wuce babu tsayawa. Suna dawowa aka shirya mata kayanta da na yaranta, sai akwatinta da aka tafi da su aka sanya a mota. Wanka aka saka ta ta sake yi, ta sanya wata atamfa da farin hijabi, sannan aka kai ta wajen bana ɗinta. Albarka kawai yake ta saka mata, domin ya ce inda za ta je ba baƙon waje ba ne, kuma ita ba yarinya ba ce a yanzu. Ta san abin da ya kamata. Har shi Mu'azzam ɗin sai da ya aika ya zo, ya haɗa su yana ta yi musu nasiha. Daga nan gidan su Zahira fanfamara ka wuce da su wajen Baffa da Yakura. Su ma suka yi musu nasiha tare da fatan alkhairi. Wannan karan tafiyar babu Yakura saboda ba mai kula da Shatima, shi yasa ta zauna. Ashe ce da Magana, wato mai ban Ashe ɗin wacce suke kira da Yafindo. Sai Mami mahaifiyar Asma'u wacce dama da direbanta ta zo, shi ya ɗauke ta.
Shirem ya ɗauki amarya da 'yan uwanta, a yayin da Dr. Abdul Jabbar ya ɗauki Mo da Asma'u da Mu'azzam, waɗanda su Little ke hannunsu. Sun makale masa. Osha kuma motar da ya jawo ta ɗauko kayan abinci ne da gara da kayan toye-toye na al'ada. Shi kuma direban Shirem kayan sawar Zahira ya ɗauka da akwatunanta da kayan buƙatunta da na yara. Mami kuwa ita kaɗai ce da direbanta. Kimanin ƙarfe 5:30 na yamma suka bar garin, suka ɗau hanyar Maiduguri zuwa Abuja. Ba su suka isa Abuja ba sai bayan ƙarfe 9 na dare. A bakin gate suka tsaya suka fara horn. Sani mai gadi ya zo ya buɗe musu, motoci suka fara sulalawa cikin gidan. Ummi da Hajiya da Mom su ne ke falo lokacin da motocin suka shigo gidan. Lubna da Zulaika suna ciki suna faman hira. Dama tun tasowarsu Mu'azzam ya kira Ummi ya faɗa mata ga suna akan hanya. Shi yasa duk wani abu da za a yi na tararsu an riga an kammala shi. Kama daga kan girke-girke zuwa kayan lashe-lashe. Suna jin diran motoci suka miƙe. Ummi da ke sanye da wani ɗan uban lace ya sha ɗinkin doguwar riga. Daga kallon farko za ka gane ba ƙaramin dukiya aka miƙa ba kafin a ɗauko shi. Kunnenta da hannuwanta zinare ne ke ƙyalƙyali yana haskawa. Da hanzari suka fice. Ummi ce a kan gaba, ita ta buɗe motar da Zahira ke ciki. Ta fito da ita babu kunya. Ummi ta riƙe hanci ta rangaɗa guda. Aifa nan da nan waje ya ɗau sowa, Magana da Aishe ma suka soma guda har da juyawa suna rawa. Mu'azzam da ya ji Ummi na guda sai da ya yi mamaki. Dama haka Ummi take? Tab! Ummi ce ta riƙo Zahira da kanta har zuwa cikin gida. Ita kuma Hajiya da Mom suna yi wa sauran jama'a sannu da zuwa. Haka aka yi ta sauke kaya suka rime suna jida suna kaiwa cikin gida. Gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa falon har da su Mu'azzam ɗin wanda ‘ya'yansa ke maƙale da shi sun ƙi yarda da kowa sai shi. Jin guda daga falo shi ya fito da Zulaika da Lubna daga saman Ummi. Ita ma Lubnan ta yi shigarta ta alfarma cikin shaddar ta navy blue. Riga da zani ta yi, ta yi mata kyau sosai abinka da farar mace. Da hanzari suka sakko suna musu sannu da zuwa. Nan da nan Lubna ta ƙaraso ga Ummi ta riƙo hannun Zahira tana faɗin, "Oyoyo antina, barka da zuwa." Zahira bata amsa ba domin tana cikin mayafi ne. Daga nan ɗakinta na da wanda ta bar shi aka nufa da ita. Kafar dama Ummi ta umarci Zahira da ta shiga da ita. Sai ga Ummi har kan makeken gadon Zahira ta yi mata masauki. Tana sakin guda da kanta, su Ashe na taya ta. Lubna ce ta zauna a gefenta tana riƙe da hannunta. Nan da nan Ummi ta fice ta ba da umarnin a kawo kulolin abinci. Kankace kwabo an cika gabansu da nau'ikan abinci iri-iri da abubuwan sha. Su masu Mu'azzam an kai musu ɓangaren su. Abin dai ba cewa komai. Lubna bata nuna kishi ba ko kaɗan. Ita ce da kanta ta samo plate ta zubo wa Zahira sinasar da miyar alayyahu. Ta zo har kan gado ta yaye mata mayafin nata ta miƙa mata abincin. Zahira bata yi musu ba, ta karɓa da murmushi tana faɗin, "Nagode." Bata wani ci da yawa ba ta ture. Lubna ta ɗauke bayan ta tsiyayo mata ruwa a kofi. Ta sha ta ƙoshi. ‘Yan mata ne kaɗai a bedroom ɗin. Sashe da Magana da sauran duk suna falo, su ma sun baje ana ta ɗiban girki. Lubna ce a ciki da Zulaika, sai kuma Zahira da ƙawarta Asma'u. Maminta ma tana falo wajen su Hajiya suna hira. Sai da suka kusa raba dare sannan kowa ya kwanta saboda gajiyar hanya. Zulaika da Lubna suka koma ɗaki suka kwanta. Su Ummi ko a wajen Ummi suka kwana abinsu. Su ma murna suke yi kamar sun san sun dawo gida ne. Washe gari da hada-hadar walimar da su Ummi suka haɗa aka tashi. Kafin ƙarfe 10 tuni an ƙayata harabar gidan da kujeru farare. Ƙarfe 11 na safe aka fara gudanar da walima. Ummi ta gayyaci wata malama takanas tun daga Zaria, wato Malama Safiya Muhammad Ba'are. Ita ce ta zo ta da gargaji wa'azin zama da miji da kwatanta adalci a wajen mai gida. Dama ko a wajen zama Zahira da Lubna suna sahun gaba, hannuwansu sarƙe da juna. Haƙiƙanin gaskiya wa'azin ya tsuma musu jiki matuƙa, musamman ma Zahira, wacce ta ji duk kishin Lubnar ya fice mata aka. In ta yi duba da yadda ita Lubnan ba ta kishi da ita, duk inda take tana tare da ita, tana nuna mata ƙauna mai tsanani. Haka kurum ta ji ta burge ta, kuma ita ma ta yi alƙawarin taimakawa mijinta wajen sauke nauyin da ke wuyansa, ko ya rabauta a ranar gobe ƙiyama. Sai wajen ƙarfe 3 na yammaci aka tashi daga walimar. Bayan an ci an sha, an yi rabe-raben abubuwan arziki waɗanda suka haɗa da Alƙur'ani da carbi da azkar da dabino, dukkaninsu ɗauke cikin wata ƙaramar jaka da aka rubuta sunayen su Zahira da Mu'azzam. Daga ƙasa kuma aka rubuta Suhaima and Muhammad Madu. Abin dai abin burgewa. An.
Tashi daga walima cikin farin ciki da annashuwa bayan an cika wa malama kayan arziki, direban ta ya ɗauke ta suka koma Zaria. Dare na yi aka fara shirin zuwa dinner, wanda dukkaninsu matan ne, wato Lubna da Zahira, wanda kowace ta ɗau ado, kaya iri ɗaya suka saka, sun yi matuƙar kyau sosai a ciki. Ƙarfe 8 na dare aka fara dinner saboda ana so a tashi da wuri. Guri kam ya cika da al'umma tun daga kan likitoci da kuma lauyoyi, domin kun san yau ranar tasu ce. A wannan karan hatta Ummi da Hajiya ba a bar su a baya ba. Sun halarci wajen dinner ɗin. Mu'azzam kam na tsakiyar matansa wanda suka sha kyau suka ƙoshi. An ci an sha an yi rawa kuma an yi ɓarin naira. Ko da za a yanka kek, Mu'azzam sai da ya fara bawa Zahira sannan ya juya ya bawa Lubna. Ita kuma Lubna ta yanka ta fara baiwa Zahira sannan ta juya ta bawa Mu'azzam. Haka ita ma Zahira ta yi. Aiko ta sha harara a wajen Mu'azzam ɗin, wanda daga ƙarshe suka bawa 'ya'yansu dukkaninsu su ukun. Asma'u ko tana tare da saurayinta wanda ya gama sace mata zuciya, wato Mo. Suna can suna zancen su na soyayya. Kimanin ƙarfe 11 aka tashi daga wajen dinner, kowa ya koma gidansa ya kwanta saboda tsabar gajiya. 'Yan Maiduguri ma da wuri suka kwanta saboda gobe sammako za su yi na komawa gida. Gari na wayewa sashe suka fara shirin komawa gida. Ƙarfe 8 na safe Osha ya ɗauke su zuwa Maiduguri cike da kayan alkhairi daga Mu'azzam da Ummi. Hajiya da Zulaika da Shirin ma 12 na yi suka ɗau hanya. Bayan Hajiya ta tara su ta yi musu nasiha. Sa Asma'u ne ƙarshen tafiya domin maminta ta bi zuwa gida domin sai an kwana 2 ko za ta koma makaranta. Bayan sun karɓi lambar juna ita da Mo, wanda ya jaddada mata kafin ya koma Sudan zai zo su yi magana. To haka dai aka rabu cikin kewa. Dr. Abdul Jabbar ma a ranar ya koma gida. Gida dai ya rage daga Ummi sai Mom sai kuma Lubna da Zahira da angon su Mu'azzam da kuma 'yan 'ya'yansu, wato Little Ummi da Madu, waɗanda suka samu sabon waje sai guje-gujensu kawai suke yi. An tafi da cikinsu kuma an dawo da su da ƙafafunsu. Allah kenan. Sai da baƙi suka tafi sannan Ummi ta tara su Zahira da Mu'azzam da Lubna da Mom da kuma Mo ta yi musu nasiha mai ratsa jiki. Nan take ta kira Abi ta waya, shi ma ya yi wa Mu'azzam nasa nasihar. Duk dai faɗan nasa bai wuce a zauna lafiya ba kuma ya kwatanta adalci tsakanin matan nasa. Ummi ta taso har inda take ta kama hannun Zahira tana faɗin, "Don Allah Zahira, ki yi min alfarmar taimakawa Mu'azzam wajen kwatanta adalci a tsakaninki da Lubna. Ki kuma yi min alfarmar za ki kalle ta ne a matsayin ‘yar uwa ba kishiya ba, don Allah ki yi min wannan alfarmar." Rike hannunta Zahira ta yi tana faɗin, "Na yi miki alkawari Ummi, ba zan riƙe Lubna da wani mugunta ba. Maganar adalci kuma insha Allahu yaya Mu'azzam zai kwatanta a tsakaninmu. Domin in kaga gida ya zauna lafiya to haɗin kan matansa ne. Ni kuma na tabbatar yadda bani da matsala haka ita ma ƙanwata ba ta da shi. Ko ba haka ba ƙanwata?" Ta faɗa tana kallon Lubna. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Haka ne Ummi, insha Allah ba za ki samu wata ɓaraka daga ɓangaren mu ba. Na yi miki alƙawarin riƙe ki a matsayin uwata, Zahira kuma a matsayin yayata, sannan yaya Mu'azzam a matsayin yayana kuma adalin miji a gare ni. Ba zan taɓa yin fushi da shi ba don ya nuna gazawarsa a kaina. Zan yi ƙoƙari na ga na yi masa biyayya har zuwa ƙarshen numfashina." Ta faɗa lokacin da take sunkuyar da kai. Gyaɗa kai Ummi ta hauyi tana share ƙwalla sannan ta ce, "Na ji daɗi kuma na gode muku. In dai kuka yi min haka kun gama min komai. Allah ya zaunar da ku lafiya ya kau da dukkan wata fitina a tsakaninku." Dukkaninsu suka amsa da amin. Sannan ta tashi ta isa ga Mu'azzam wanda ke zaune kusa da mu, ta riƙo hannunsa tana faɗin, "Son, ɗago kanka ka kalle ni." Ya ɗago kan nasa kuwa kamar yadda Ummi ta umarta. Kansa ta dafa tana faɗin, "Ka ji batun matanka, ka ji abin da matanka suka ce. Don Allah ina roƙonka, kada ka ba shaiɗan damar shigowa ya tarwatsa zamanku. Ka yi adalci a tsakaninsu, dukkaninsu matanka ne, kuma dukkaninsu ‘yan uwanka ne na jini. Zahira ‘ya take ga yar mahaifinka, a yayin da Lubna take ɗiya a wajen abbanka Kamis, kuma dukkaninsu ƙauna ce yasa za ku zauna tare. To ina so ka ƙi ji kuma ka ƙi gani, ka yi ƙoƙarin samun lahirarka ta hanyar kyautata wa iyalanka. Idan ka yi haka har na mutu ba zan daina sanya maka albarka ba." Mu'azzam da idonsa ya ciko da ƙalla jin batun Ummi, wacce ta ɗaure shi da maganganunta. Saurin dafa hannunta yayi yana faɗin, "Na ji kuma na ɗauka Ummi. Insha Allah zan yi ƙoƙarin yin yadda kika ce. Amma ina buƙatar addu'arki domin samun ƙwarin gwiwa kan dukkan al'amurana." Ya faɗa yana kafe ta da ido. Ko bata tambaya ba ta san me yasa ya ce haka.
Kansa ta hau shafawa tana faɗin, "Kullum bakina baya gazawa da yi maka addu'a, son. Allah ya baka ikon yin adalci, ya kuma albarkaci rayuwarka da ta iyalanka." Kowa a falon ya shiga amsawa da amin. Bayan Ummi ta miƙe ne ta kalli Mom ta ce, "Rumana, ke ma ki yi musu taki nasihar mana." Mom ta ce, "Ai duk abin da zan faɗa kin riga da kin faɗa. Sai dai ku yi haƙuri da juna, ke Lubuna ke ce ƙarama. Ki bi Zahira ki ba ta girmanta. Kai kuma Mu'azzam ka yi adalci tsakanin matanka. Allah ya yi muku albarka ya kawo zuri'a ɗayyiba." Duk suka ƙara amsawa da amin. Ummi ce ta ƙara gyara zama tana kallon Mu'azzam sannan ta ce, "Son, akwai maganar da nake so na faɗa maka, ko na ce na faɗa muku dukkaninku. Banda Lubuna wanda dama tana da masaniyar abin da zan faɗa muku." Dukkaninsu suka zira mata ido suna sauraron ta. Gyara zama Ummi ta yi tana faɗin, "Maganar gaskiya, sakin da mijin Zahira ya yi mata, mu ne muka je har can Maiduguri ni da Lubuna. Muka roƙe shi akan ya taimaka ya bar maka Zahira. Har na bashi labarin halin da kake ciki saboda ita. A lokacin bai nuna mana ya amince zai sake ta ba, amma bai mana wulaƙanci ba. Ya ce mu tafi zai yi tunani, abin da ya yanke za mu ji. An yi haka da sati 2 labarin sakin Zahira ya zo mana. Abin da ya sa na faɗa muku shine don kusan cewa Alhaji Kabiru ya yi wa Mu'azzam wannan sadaukarwa ne domin dawowar farin cikinsa." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin White Blood